Profesa Abdullahi Saleh Pakistan, shugaban Izala na jihar Kano, ya taɓa ba mu wani labari. Ya ce a Madina wani mutum lokacin suna jami'a ne malaminsu yake ba su labari. Ya ce an yi wani mutum a garin Madina ya yi mafarki ya ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a cikin bacci. A cikin baccin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, in gari ya waye ka je unguwa kaza layi kaza, ka samu wani mutum sunansa kaza, ka ce ina gaishe shi, kuma ka ce masa shi ɗan aljanna ne. Mutumin kawai gari ya waye dai kawai sai yake gani kawai dai mafarki ne, azghasu alam ne. Bayan kwana ɗaya biyu uku ya sake irin wannan mafarkin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ba cikin bacci ya ce ka je unguwa kaza layi kaza akwai wani mutum sunansa kaza, ka je ka ce masa ina gaishe shi, kuma ka ce masa shi dan aljanna ne. Aka yi haka sau biyu zuwa sau uku. To lokacin Malam bin Baz yana raye, sai ya tafi inda bin Baz yake har garin da yake zaune. Ya je ya ce masa, malam kaji kaji sau uku ina mafarki ina ganin Annabi sallallahu yana zuwa yana aike na wajen wani mutum. Ya ce yaya kaga annabin a cikin bacci? Mutumin ya gaya mai siffar Annabi sallallahu, sai ga irin siffar da aka rubuta ne da a cikin littattafan musulunci. Sai ta tabbas Annabi sallallahu alaihi wasallam ka gani kuma shi ya aike ka, maza maza ka je ka isar da saƙon Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Me yasa malam ya tambaye shi ya kaga annabi? Saboda sifofin Annabi sallallahu alaihi wasallam suna nan a rubuce, da in su ka faɗa ka gani to Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda Annabi ya ce shaidan baya iya kama da shi. Amma sai ka ce kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam da wani baki gajere, hularsa zannabuka, wagan bari, malam malam binjima, to wannan ai ni ka gani, ni ka gani. Ta wani wai ya sami marigayi Kalarawi ya ce akramakallahu na yi mafarki na ga annabi. Sai Kalarawi ya ce yaya ka gan shi? Ya ce na gan shi da malam malam babbar riga da dara. Sai ya ce wannan ai Isa Waziri ne, Isa Waziri ka gani. To ya je ya samu wannan mutumin, ya ce ya je unguwarsu yake tambaya ina wani mutum mai suna kaza, ya samu wasu mutane suna zaune. Sai ya ce, sai suka ce mai gacin wani mutum yana wanke mota taxi, shi ne wannan mutumin. Ya je ya samu wannan mutumi ya mai sallama, ya mai sallama ya ce wajenka na zo. Suka shiga, ya masa iso, suka shiga falansa. Ya ce malam kai ne wane? Ya ce eh ni ne wane. Sai ya ce to na yi mafarki sau uku ina ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zuwa min yana cewa in zo in gaishe ka, kuma na ce maka kai dan aljanna ne. Amma ban zo ba sai da na je na samu muftil am, na bashi wannan labari, ya tabbatar mini lalle Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, kuma dole in zo na isar maka da saƙon Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sau uku ina mafarki Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa in zo in gaishe ka, kuma in zo na ce maka kai dan aljanna ne. Mutumin sai ya fashe da kuka. Ya ce ni sai ce amma dan Allah me kake yi wa Allah? Ni ma na koya. Sai ya ce wallahi tallahi ni ban san wata ibada da nake yi wa Allah daban. Sai ya ce amma kaga gidan nan makwacin nan nawa mai gidan ya rasu shekaru da suka wuce baya, ya bar 'ya'yansa marayu, ni ma'aikaci ne a post office, a post office nake aiki. Da mutumin ya rasu ya bar 'ya'yansa marayu, sai na ci gaba da kula da yaran, har ma kwanaki ɗaya ta girma na aurar da ita. Albashina ba zai ishe ni ba, shine na ɗaura wa motata na yi mata rajistan ujira taxi. In dare na tashi daga aiki sai na kewaya na yi taxi don na ci gaba da samun kuɗin da zan kula da 'ya'yana da 'ya'yan makwacin nan nawa. Mutumin sai ya ce wallahi wannan ne aikin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da ma ya ce ana wa kafilul yatimi ka hataini fil janna, da ni da mai taimakon maraya kamar haka muke a gidan aljanna. Wannan ne aikin. Wannan fa labarin a zamanin mu na aka yi shi. Professor Abdullahi Salaf Pakistan shi yake ba mu wannan labari. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi gaskiya, ya ce da ni da mai taimakon maraya, mai jin kan maraya, mai ciyar da maraya, mai ɗaukan ɗawainiyarsa, ka hataini fil janna, kaman haka muke a gidan aljanna. To kaga ko don wannan mutum zai samu wato falala, zai yi niyya ya ringa ɗawainiya yanda zai ya ringa ciyar da marayu. Da yawa muna gani marayu suna galabaita a cikin gari. Allah ya ba mu ikon wato kula da su. Allah sai ya ce wala yahuddu ala ta'amil miskin. Shi kuma wannan wanda bai yi imani da ranar tashin kiyama ba, baya kwadaitarwa a game da ciyar da miskinai. Shi ba zai ciyar ba, kuma ba zai yi wa'azi ba a ciyar. To sai Allah ya ce fawailul lil musallin. Ai kaja ayar. Allah ya ce bone azaba ta tabbata ga masallata, ko kuma addu'a ce Allah ya sa azaba ta tabbata akan masallata. Su wane ne?
الذين هم يراءون الذين هم عن صلاتهم ساهون.
Allazina hum an salatihim. To su ne waɗanda suke an salatihim sahun, ai an salatihim ghafiluna, suna gafalallu akan sallarsu. Azaba ta tabbata ga masu sallah, su ne waɗanda min alamatihim at-tahawun bis salah, daga cikin alamarsu suna walakanta sallah. Ata bin Dinar rahmatullahi alaihi tabi'i ne, ya rasu a shekara ta 126 bayan hijira. Yake cewa alhamdulillahi allazi qala allazina hum an salatihim sahun. Su yi azhar ba za su yi la'asar ba, ko in suna cikin mutane za su yi sallah tare da mutane, amma in sallah ta kama su a inda babu mutane ba za su yi ba. Ko kuma suna yin wata sallar ba sa yin wata. To wa'annan masu wannan sallar su Allah yake nufi da ya ce allazina hum fawailul lil musallin, azaba ta tabbata ga masu sallah, da wa'annan ake. Fawailul lil musallin allazina wajabat alaihimus sala'i, inji Sheikh Abubakar Gumi a cikin Raddul Azhan. Yace wa'inda azaba ta tabbata ga wa'inda sallah ta wajaba a kansu amma ba sa yi. Mutum ne baligi ƙato, ya riƙa har yana warin ɗan taure tsabar balaga, amma sallah sai wacce ya ga dama zai yi.